Good morning, everybody. This is unknown gunmen just attack Hausa people that carrying nama this morning. This known gunmen have attacked some Hausa men that carrying nama here. They don't kill anybody, but they give them injury, serious injury. As you can see now, that
Amincin Allah su tabbata a gare ku masu kallon mu da sauraron mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika irin rayuwar da muke ciki a wannan ƙasa, ba mu da gata, ba mu da galihu, ba mu da shugabanci, musamman mu 'yan arewa. Cikin kwana biyun nan mun sani wata sheɗaniya, wata mara kunya, jahila daga cikin Kiristoci ta fatanci ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma an mata hukuncin da ya dace. Amma abin takaici, abin baƙin ciki shine manyanmu sun fito suna alawadar Allah ya tir da wannan abu da aka yi ma wannan ja'iras, wanda wannan abu da aka yi mata shine daidai, shine hukuncin da ya dace da ita. To wai ma ko kana tsoro akan kujerarka kar ta suɓuce maka, kar wani abu kuma ya faru da kujerarka, ka fi soyayyar kujerarka da soyayyar ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai shiru da bakinka mana. Abun takaici, abun baƙin ciki, ka fito kana Allah wadai. To wallahi tallahi, wallahi tallahi summa tallahi, duk wanda ya taɓa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai dai mu ƙare, sai dai mu ƙare wallahi. Rayuwar mu ba ta da amfani matuƙar za a taɓa fiyayyen halitta mai shiru ko mu ƙyale. Cikin wannan bidiyo da nake ɗaukan muku da shi, ku lura ku gane cewa wa'annan mutanen mu kwata-kwata ba sa ƙaunar mu. In gaskiya ne har akwai shugabanci, ya za a dinga taɓa rayukanmu a kudancin ƙasar nan a Najeriya ba, a dinga kashe mana mutane, ana dinga ƙona musu dukiyoyinsu da sunan wai Biafra? Wai shin yaƙin nan mu ne muka tsaya da yaƙi su suka ci gaba ko menene? Magana Allah shine ya kamata shugabannin arewa su yunƙura, mu ga sun yi wani abu akan irin wannan wulaƙanci da ƙasƙanci da ke faruwa a cikin mu. Ya za a ce wai mu da ƙasarmu a ce ba za mu shiga ko ina ba, ba mu isa mu kasuwancin mu duk inda muke so ba, kuma wai a sa ido ana kallo mu 'yan arewa, mu musulmai, sai a kashe mu bila adadin, sai an taɓa nasu ɗaya da kuma ya cancanta a taɓa ne. Musulmi baya fitina, baya neman fitina. Wallahi duk wanda ya san waye musulmi, ya san waye musulunci, bai taɓawa sai an taɓa shi. Amma su so nawa suke taɓa mu, so nawa suke kashe mu, ba wani mataki da ake ɗauka, ba wani abu da ake yi. Yanzu nan cikin bidiyon nan ka duba ka gani, za ka ga sun mota tirela ɗaya na shanu suka tare, suka ji musu rauni, sannan suka kore shanun suka shiga cikin daji, kuma suka bi su suka dinga hahharba shanun, wai da sunan wai Biafra land. Su kenan su wa'innan ba su da gata, ba su kenan su wa'innan ba su da wani gata, babu wanda zai zo ya tsaya kan lamarinsu. Rayukansu rayuka ya zama na banza, an taɓa banza, ba wanda zai fito ya magana a kasan wai, ba wani ɗan arewa wanda zai fito ya magana. To in dai har mutum yana ansa sunan shi na shugaba ne na arewa, da Allah mu fito, a fito a bi kadin wannan al'amari da yake faruwa. Ya kamata a shiga saƙo lungu da lungu cikin kudancin nan, duk abubuwan da ke faruwa a dinga ji shi ma ana magana kuma ana ɗaukan matakin da ya kamata. In dai har ka ansa kai shugaba.
Fulani, leave Biafra land alone. Fulani, leave Biafra land alone. We don't want you. We don't need you.